Dakata, darakta.
Ya Wai wai wannan ke bata mana aiki ne da Allah ga tsara nan. Wai wannan wai. Wai wani sakare ne wannan ya zo na bata mana abu.
To wai.
Abdullahi.
Kai dai. Uban wa yake zagi na? Kai Audu mai gadi. Ba ka ga mun sako na ba ne ba? Ba zagin kake.
Nace uban wa ke zagi.
Wallahi bai san kai ba.
Ya ma zama naka kenan.
Wallahi bai san kai ba. Bai san kai ba ne ba. Ya Wallahi fina ne ake yi.
Wai ke zagi na?
Kuma alfarma suka nema. Ban gaya maka ba.
Wallahi fina-finai suka ci za su sanya ni a ciki. Zan zamo a matsayin kawo su.
Sakon da na gaya maka bai baka ji ba ko? Eh?
A yi haƙuri.
Sakon da na gaya maka baka ji ba ko?
A yi haƙuri. Alfarma suka nema suka ce za su ɗan yi kuma sun sanya ni a matsayin kawo su. Kawo ne da ce eh wallahi kuma na ce hada ne musu wallahi tashi ne. Kawo su.
To kana nuni kenan.
A yi haƙuri. To shi kuma aikin da kake a nan gidan sai sa maganar su ta fi muhimmanci kenan. Ka ce dai yanzu dai kai ka kawo su gidan nan. Kai fita shi fita ba. Ba za ku fita ba nan. Fita fita.
Kai kuma a bakin aikin. Sai ka bayar duk ka je ka ci abinci.
Mai kwashewa.
Fita fita fita.
Mai kwashewa.
Ya.
Kwashewa.
Duk ya
Kana zuwa gaban 'yan midiya kana bugun ƙirji kana ba irin producer nan ba ne na je kana yi ka idan zan yi fim sai ka amma da shi ya gagare ka.
Ni kenan abin da ya ɓata mana laifin da ke cikin gana ne kuma bari zan samu.
Kai kawo mu gidan da za a ci mai mutunci.
Kai mai gida ku ba. Ka bari mu da gidan ka. Ka ta ya ko ba ku. Eh? Ko? Ga muku na gidan lalaye.
Auta Waziri kuke ji malam. Na ji magani zan baki lokacina, tun da kin ka nuna ƙauna dare da rana, ba ki nuna so domin arzikina. Kikan tsare mutunci ko ba kya gabana, ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, to ba ni kulla kowa.
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa.
Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, ya mai farin jini, ke nake gani, ke nake gani.
Subhanallah, subhanallah, wa iyazu billah. Waɗannan 'yan wasan Hausa fim da ake da suke yaɗa baɗala da biɗa da ainihin ɓata da ainihin gurɓata tarbiyyar al'umma, yau su ne suka yada zango a unguwarmu. Ya Allah, ya Allah, tsare mana iyalanmu daga bin tafarkinsu. Ya Allah, ka kare mu daga sharrinsu. Ya Allah, ya Allah.
To ba na kulla kowa.
Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani.
Wato ta ga Allah damuna bana ta yi albarka sosai, don ma fitintunu sun yi yawa a ƙasa gabaki ɗaya, ba tsaro. Tsaron in ma akwai shi tsakani da Allah ya ƙaranci.
Kai ya isa. Na gidan gona. Mu tashi haka. An kira sallah.
Eh, kuma fa gaskiya ka ya tafi, gaskiya ne, bari mu.
Wato ainihin Malam Sani, abin nan yana ɗaure min kai. Yau kwana da kwanaki kimanin shekara 2 kenan muna ainihin neman taimakon da za mu ainihin ci gaba da gyare-gyaren masallacin mu, amma abin ya ci tura, ba mai kuɗin ba, ba 'yan kasuwa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ko da yau.
Kamar haka kuma ga suna alwala.
Malam Ustaz, yanzu wannan zamanin ya canza, neman taimako na janareto da kake ma wannan magana, ai mu yi ƙoƙari mu nema da kanmu ya fi.
La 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 la, wannan taimako ba za a daina neman shi ba, sakamakon akwai fa'idantuwa a wannan gurbin na neman taimako. In aka rushe shi akwai matsala.
Bismillah.
Kai, Allahu akbar.
Ba mu wa'adin ne gaba ki ai abin da aka
Wato ni abin da yake ban mamaki, mutane sun jahilci fim sosai. Wasu na ganin ba sako ba ne ake isarwa ba ne, ko a'a ya ake.
Tunani.
Wato na lura
Mutane suna mana
Ya kamata a ba
Malam Ustaz,
Ina jin kai, Malam Sani.
Ko yanzu ka ga yadda rayuwa ta zama. Waɗannan mutane MP ake zagi, ana hantarsa, ana ɓatanci a kansu. Yanzu ka ga abin da muka daɗe muna nema na ci gaba ba mu same shi ba. Amma yau sai gashi sanadiyar MP garin nan mun samu ci gaba. Yanzu ka duba ka ga ana mana gyaran babban masallacin, sannan kuma wannan bawan Allah Adamu ya ba da kyautar janareto domin a ringa isar da saƙon Allah lokacin azumi, an yi tafsir domin isar da saƙon Ubangiji da al'umma.
Haka na samu labari a cikin azumin nan da ya gabata, wata baiwar Allah da ake kira Daso tana da ainihin gidauniya sukutun da guda wacce take ciyar da al'umma marayu, ciyarwa fi sabilillah. Wannan mata ba ƙaramin alheri take yi wa musulunci. Ai alhamdulillah.
A sarki Ustaz, ai abin da baka sani ba, da yawan cikin ƴan kani ɗin wannan ƴan fim da kake gani, dama suna gina gidauniya ta taimakon marayu da nakasassu. Akwai ire-irensu da dama waɗanda suke kawo ma al'umma ci gaba ba tare da an sani ba. Duk yawancin su haka suke wannan aikata.
Ai ko tun da haka ne, alhamdulillah, ni ma kwanan nan zan fantsama dumu-dumu a cikin wannan harka ta fim domin in samu cikakken ainihin ƙarfin yaɗa da'awa.
Shi yasa ba a so a aibanta su. Ai ƴan fim mutanen kirki ne, kuma idan ka lura a cikin fim ɗinsu wa'azi ne da faɗakarwa suke yi. Idan babu irin ku a cikin wannan hidima, haka hidimar ma ba za ta yi ba ko? Amma idan kuka shigo, kaga za a samu abubuwa na ci gaba, za a ga malamai a ciki, kaga faɗakarwar da ake isarwa za ta ƙara isa ga al'umma.
Alhamdulillah, Malam Sani, ana dai samun ainihin kuɗi ko?
Malam Ustaz, na ce maka in Allah ya sa ka shiga da nasibi, cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga ka sai gida, ka sai mota, ka yi duk abin da kake so, kai ma kana taimakon al'umma.